To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya. Alhamdulillahi, a yau kamar yadda muka yi muku alƙawari cewa in Allah ya so da za mu tako har garin FCT Abuja, wato gurin shugaban ƙasa na Gurmaɗa, Alhaji Yahaya Kashi Ankari, wanda yanzu ga ni ga shi Alhaji Yahaya Kashi Ankari. Alhaji Yahaya Kashi Ankari, kafin mu shiga cikin tattaunawar mu, me zaka ce wa masu saurare a faɗin duniya?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'umman duniya, ina ma kowa fatan alkhairi. Da fatan kowa ya wari lafiya. Ga ni ga Musubahu Kano, babban ɗan jarida daga Kano, ya ziyarce ni.
Gaskiya ne. To, alhamdulillah, Alhaji Yahaya, kafin mu shiga tattaunawar mu, da farko dai mutane suna so su san da wa muke tare.
Sunana Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, ciyaman na Gurmada na ƙasa gaba ɗaya.
Na'am. To, masu kallon mu, Alhaji Yahaya Kashi Ankari, akwai wata dambarwa da take faruwa a faɗin Najeriya, musamman da yaranka Gurmaɗa, wanda da yawa abubuwa da yawa sun sassarƙa, wanda ana ta tunanin cewa ba yanda za a iya yankewa wannan abin cibiya in ba gurin ciyaman na Gurmaɗa aka zo ba, Alhaji Yahaya Kashi Ankari. To, Alhaji Yahaya Kashi Ankari, abu ya faru da yawa a faɗin duniya akan harkar wasan damben gargajiya wanda yake ta yamutsa hazo a duniya, kuma ciyaman an ga ya fito ya yi hukunci da ya yi hukunci, amma ba mu sani ba ko akwai wani tattaunawa da su ciyaman suka yi a baya bayan wannan hukunci kafin ya yanke. Shine muke so Alhaji Yahaya ya ɗan yi wa masu saurare ɗan jawabi a To, alhamdulillah, akwai abu da ya faru tsakanin Dani da Alhaji Yahaya, da Dani da shi ainihin Alasa Garko Bagon 'yan sanda, wanda aka yi masa hukunci a Kano, wanda aka bata wa ainihin kamar ku Gurma da rai, wanda kuma bayan wannan hukunci da aka yi na Kano kuma kuka zo kuka yanke naku hukunci, wanda ake ce ganin cewa saboda bacin ran da aka yi muku.
Kamar wani hukunci daga
To, bayan wannan hukunci da kuka yanke, daga baya akwai Alhaji ya Kashe Ankari, wanda aka ga daga baya ya zo ya ce wannan hukunci an sassauta shi, wanda aka bawa Alhaji Tanko, daraktan magina, dama, wanda ka ce duk abin da ya zartar ya zartu, wanda sai aka ga Alhaji Tanko, daraktan magina, ya ce wannan doka da kuka sa an takaita ta, ta dawo kaɗan, kwana 3, bayan haka za a iya ci gaba da dambe. To, an ga kwana 3 ta yi, kuma daga baya sai aka zo aka ce ai wannan doka akwai ta dai. To, shine masu saurare suke so su je ga bakin Alhaji Yahaya Kashi Ankari.
Ranar bikin dogon auta ban sha wuya ba, daɗi ni sha. Kadiba tun daga Abuja Ebola ya aiko man, ni ɗau mota ni sabka Kanon Dabo, can nisan soja na Gwamma ya sanni. Na san sarkin lema, sarkin busa, na san manya-manya Kano sun riga sun sanni saboda kai jan zaki. Wuji-wuji mugun ya jiwa, jehe na baya, jehe na gaba, aladu bindigogin Allah, alaya duke bindiga zafi. Yaro in baka san da ka san ba, saurari faɗuwa, kaga dajin Sanfisa. Ai kaga dajin Sanfisa, shigar ka sai dai burtai. Kuma in ana zuwa ga hanya ga lokacin kana buga dambe kuma kana da lafiya, jan zaki. An tarba ni zuwa fage a saman kura kowace irin ranar karon maza da maza je. An tar yaƙi da kai da kai da Mai Takwasara ga hilin dambe. Ni ce kai gata wani gata, an tar hakan gaban gane ba. Ai ko ga girbin gero bara bara ta.
Eh, gaskiya ne. Mun Alhaji Tanko ya takaita doka, ya ce doka kwana 3, saboda ɓamɓarewa da muka yi tara muka ce wata ɗaya ko wata ɗaya da 200,000. Sai suka roƙe mu mu yi haƙuri, ɓamɓarewa ce zai ba 200,000. To, muka ce idan ya ba da wannan 200,000, an je doka kwana 3, Allah sai ci gaba da wasan shi. Ɓamɓarewa ya zo bai biya kuɗi ba. Aka tashi, ɗan Liteta ya wuce Kano, daga ya wuce Birnin Kebbi. Daga Birnin Kebbi suka kira ni, ya doka suka ce to ai doka an ce sai an biya tara kafin a janye.
Ba tara kuma wata in ba a biya tara ba tara kuma yaro bai kai wata ɗaya ba. Saboda tunda ci ciyaman ne na ƙasa Alhaji Tanko ya ce kuma in Alhaji Tanko yana tsaye ni bai san yi hukunci ba.
Haka ne.
Saboda shi ne shugabana na ƙasa gaba ɗaya.
Na'am.
Ni kuma shugaban Gurma nake na ƙasa. Shi kuma shugaba ne na Afirka gaba ɗaya. To kaga in yana ni bai ci yi doka ba. To yayi doka ya ce a biya 200,000. In aka biya 200,000 Alhassan nan da kwana 3 ya ci gaba da wasan shi. To ba a biya tara ba.
To wannan doka dama da aka ta ashe akwai 200 wacce kuka aka arshe Alhaji Tanko ya ginda ya cewa sai an biya wannan doka ta naira 200,000 sannan za a ci gaba da wannan wasa.
Eh. Eh, sai an ya ginda sai an biya wannan taron 200,000. Kuma ɓanɓarewa da bakinsa ya karɓi cewa zai biya wannan taron idan an tashi. To ta naira 200,000 bai biya ba.
Ta naira dubu ɗari.
To kaga tunda bai biya ba kaga doka na nan.
To tafiya ta tafi an je birnin jihar Kebbi an kai maka yaƙi wanda ana ganin cewa Gurmaɗa duk duniya ita ce ake cewa jihar Kebbi ita ce jami'a ta dambe, wanda aka ga an shiga duk duniya tana gani an shiga yaƙi har ƙasan mayaƙa, wanda ana ganin cewa an je an ciyo Gurmaɗa da yaƙi har an yobo ƙasar garin an tore ta ana ta ɗagawa duniya tana gani, wanda da aka je aka ce wannan wasa ba za a yi ba sai an biya wannan doka da aka sa ta 200,000. Amma a take aka ɗauko wannan 200,000 aka biya, amma kuma sai aka ce ciyaman ya hana ba za a yi wannan wasa ba. Wai tsoro ne ya sa ko kuma yaya wannan abin yake?
Yau wato Musubahu, ni lokacin da aka kira ni safe aka ce an ga 200,000 Alzuma ya kawo na taron Alasan.
Na'am.
Na ce ai sun bari igiya ta sha. Saboda bai kamata a ce birnin Kebbi za a biya wannan taron ba. Ya kamata a ce tun daga nan Abuja an biya taron a je birnin Kebbi a buga dambe. Amma a ya za a rena mana hankali a ce mu muka gindaya doka sannan a ce wai dokar nan kuma a gidanmu za ta fara aiki?
A'a, to misali kamar bashi ne in aka ce mutum ya biya ya ɗauko ya biya, ai ana ganin in ya biya shi kenan babu wani bashin a kansa ko?
A ai sai akwai sharadi da zai kamata.
Eh.
Idan ka biya bashi ana bin ka bashi. Kai daga kuma mutane sun shaida ana bin ka bashi. Idan aka biya ka bashi nan ba gaya mutane ba ka zo ka mutu. Akwai da yawan mutane sun ce ba su yadda ba cewa bashi nan ka biya shi.
To amma akwai ina ji ba ku sa sharaɗi ba a lokacin da za ku sa wannan doka. Ku ce ko da an biya ga a guri kaza da muke so a biya wannan kuɗi. Sai a guri a nan za ku biya, kar ku je wani gari ku biya. Ana ganin cewa duk garin da aka je aka turo wannan kuɗi aka kawo kamar an riga an biya bashi za a ce. Wanda da yawa mutane suna cewa sun san Gurma da mayaka ne. Wanda duk inda aka ce Gurma da ta ƙare an san an zo ƙarshen dambe. Amma sai da yawa wasu da yawa har suna kukan cewa su Gurmaɗa ne amma ba su ji daɗin wai aka an shiga an ci su da yaƙi har an yi obo ƙasar garin. An ce a hanya ma har sai da ƙasar ake mutane suna siya. An tore ta ƙasar eh eh Ta Eh.
Musubawu, ka san shi lamarin supporter dambe. Akwai supporter akwai muna supporter. Kai ka sani. Ni dai a matsayana na ƙarami daga cikin tafiyar ko kuma na babba.
Eh. Na'am.
To in ana magana supporter Gurma da aka kawo an kai ƙarshe. Saboda zuwa suke son a yi damban nan ba san irin ƙalubalen da yara suke fuskanta ba ne. Ka gane mu ba ƙungiyar dambe ba ta sai tare da mu ba mu sai da ƙungiyar dambe. Ɗan dambe bai sai da supporter. To haka yaran nan duk abin da muke son mu ja musu ba da mu ba, babu wani ɗan ƙungiyar dambe ta ɗaukar ₦10 ko lemu na 100 ya kai mana gidajen mu. Amma za mu shiga gidan mu mai asara daga ₦1 ya kai miliyan 1 muna yi asara a gidan dambe. Muna ba makiɗa haji, mu ba su motoci, mu ɗauki mashin mu ba su saboda waye? Saboda masu gidan dambe ne. Da kuma 'yan dambe. A faɗa mana supporter ɗaya wata taɓa ɗaukar naira lemun ₦10,000 ta kai mana gidajen mu. Ka gane ko? Sannan idan shi yau kai faɗa da yaro ka bugai da bulala kuma kace bai kuka, kana son ya mutu ne?
To, Alhaji Yaya, an ga da yawa wannan doka da aka yi, yaron nan kafin wani abin da ya faru ya fito ya ba da haƙuri, ya ba da haƙuri, an sa doka, doka an ce gashi an biya, a biya ƙi ya. Kuma mu dawo baya, kamar yadda ka ce Alhaji Tanko daraktan magina shugaba ne a gare ka, idan ka ba shi dama ya yanke hukunci ya ta riga ta yanku, wanda ana ganin shi ya fito ya wannan hukunci, wanda ana ganin cewa wasu wai daga baya a can ko ba da sanin ka ba ne ba ko da sanin ka ne wasu daga ciki suke cewa su wannan hukunci bai yi musu yadda suke so ba, wanda ana ganin cewa kai ne kat duk abin da ka yarda da shi dole kowa ya yarda da shi, ana ganin kurma da tsintsiya ce maɗaurin ki ɗaya.
Eh.
Kuma akwai gwamnoni wanda kuke da su a jiha jiha da yawa, ana zargin cewa da wai ita ƙungiya ta shi president na ƙasa kenan kai kenan Alhaji Yahaya baka amfani da wayannan gwamnoni naka na jihohi jihohi, abu da yawa zai faru baka tuntuɓa wannan gwamnoni naka kawai sai dai a jikin yanke hukunci daga sama. Ko me yake jawo haka?
Ai maganan da na ji Ɗalice yana magana Ba mu shaida mu supporters na Kano ba. Ɗan Liti ba mu da matsalar shi wajen wannan tafiyar. Shi ne ke so ya ja mu kanshi matsala. Ai in ka duba fira na farko ce duk yadda Ɗan Liti yake yi ya riga yayi. Ɗan Liti ya iya ƙoƙarin sa. Kuma ba mu ga laifin Ɗan Liti ba. Amma ka san magana, wallahi ƙwace ma ya ce wai ɗan dambe daga Kano ya fito ya wuce ya shiga mota, an ce wai muka ce wanda jika ya ce ya faɗa ne kawai. Su suka ga uwar bari da kansu, saboda an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, mun ɗauki mataki. Suka ga ce to wannan su suka kira mu da kansu ga abin da ke faru, sannan media ta gani, ka gane, su suka ɗauki mataki, mu suka ɗauki mataki da kansu yan dambe. To mu kuma a matsayin mu na supporters su, duk abin da ɗanka yake so ai ya kamata ka so mai haka, ko ba haka ba ne? Tunda kaga abun nan, ya ji wani ya yi to yana magana wai kaga da farko Ali Kalan Bello ya mana haka kusan so biyar, Dan Ali ya yi mana kusan so uku. To sai muka ce ai ba Gurmaɗa ba ne kawai yan dambe, akwai Kudawa, me yasa ba a yi musu wannan cin kashi? Ka gane? To ya kamata a matsayin mu na supporter, mu ƙungiyar supporter ne, kuma shi Ɗan Liti ƙungiya ne na gidan dambe. Duk yadda ake ƙoƙari, Ɗan Liti ya yi ƙoƙari, ya iya tare da ya kamata ya yi. Amma mu inda muka samu turka-turka tare da Ɗan Liti, me yasa Ɗan Liti ya je tare ₦20,000?
Wannan tara ana misali da cewa kamar kai ne ka ɗauki wai ɗalibinka ka kai shi makaranta, sai suka yi faɗa da wani ɗalibi wanda ba shi ma ɗalibin ɗan makarantar ne. Shi wannan malamin sai ya ga ya yanke hukunci. Kai uban wannan ɗa za ka ce wannan hukunci sai wai wanda ya daidai da ranka kake so za a yanke, ba wanda wannan malamin ya yanke ba. Shi a fahimtar sa wai wannan kuɗi da ya yanke yana ganin cewa kamar doka ce wacce ya riga ya yi ta daidai da daidai akan daidai misalin akan lokacin da aka yi abin ya yi wannan abin. Kuma daga baya sai aka ga cewa kuma kun ɗauki taku da zafi, kun ce wannan hukunci bai muku ba. Kuma bayan kun ɗauki naku ma aka ga cewa an yadda an biya, kuma kun ƙi yadda a yi damban. Shine ake wasu suke ta cewa to su da sun san Gurmaɗa jarumai ne, tsoro ne ya hana Gurmaɗa har an shiga jihar su wannan wasa suka ƙi yadda a yi shi.
To ai magana da kake ɗaukowa wai kai ɗalibi makaranta, ba ka haɗa karatu ba da makarantar dambe, saboda mun kai yanzu ka ɗauki ɗanka ka kai makaranta za ka biya school fees. Shi kuma ɗalibin da kai ma gidan dambe shi yake biyan mai gidan dambe, ba mai gidan dambe yake biyan sa ba. Saboda idan bai shiga yi wasa ba, mai gidan dambe ba zai samu komai ba. Ka gane ko? Kuma kai yanzu kuma idan ka kai ɗanka makaranta dole sai ka biya school fees.
Haka ne.
To shi kuma ɗan dambe shi yake biyan mai gidan dambe. Da haka ba ɗaya ba ne, tsarin dokan ma ba ɗaya bace. Da maganan cewa ka kai ɗanka makaranta, a duk wanda ya je makaranta a gidan dambe ya je ya ƙara ma mai gidan dambe ƙarfi ne. Kuma ƙungiyar dambe ba ta amfani da ɗan dambe sai mai lokaci. Ka gane? Mu Gurma da ba mu da haufi ko ina, wallahi in ba dambe dambe ba zai ta yi ba.
Na'am.
In babu mu ba dambe, in babu mu ba dambe. Da haka muke bugun gaba kuma muke alfahari ta ko ina. In ka kwantata mana, mu ma za mu kwantata ma. Da haka mu abin da muke so, ƙungiyar dambe ta ja girmanta a matsayinta na ƙungiyar dambe, ƙungiyar supporter ta ja matsayinta na ƙungiyar supporter. Mu ne yan dambe, saboda mai gidan dambe bai ba dan dambe kuɗi sai yayi mai dambe. Mu kuma ƙungiyar supporter, ko mai dan dambe bai dambe ba, za mu ba shi kuɗi. In bai lafiya za mu ɗauki nauyinsa. Ba su da adadi yan damben da ba su yan dambe ba ne gidan dambe suke samu matsala, mu ɗauki nauyinsu mu kai su asibiti. Akwai sun kare ƙashin su ya samu rauni, mun kai su an buɗe su an gyara musu ƙashi.
Alhaji Yaya, da yawa mutane suna ganin cewa kafin Gurmaɗa su ware su fito da kansu gandu su zama Gurmaɗa ce Gurmaɗa. Da yawa mun ji wasu Jamusawan suna cewa da su suke taimaka muku kuke shiga cikin su kuke cin abinci a cikin su kafin ku ware fa. Amma kuma yanzu na ji Alhaji Yaya ya ce idan babu su ba dambe. To ya a wannan lokacin ne haka, ko kuma har wancan lokacin da aka ce wai su wa'annan su ne suke taimaka muku kuke shiga cikin su kuke cin abinci, ya wannan abu yake?
Abin da yasa nake son faɗa ma, can da kake magana daɗin ma, ai da ba Gurmaɗa, ba Jamus, ba Kudu, akwai ɓangaren Kano da ɓangaren Sokoto ne.
Na'am. Haka ne.
Sai dambe kuma aka komo rinji. Dambe da ya dawo rinjin dambe, da an ga faɗa rinji, duk wani mahauci mai yanka dabba su suke buga dambe da. Sai aka zo dambe ya komo ya rabu Kudu, Jamus. To daga cikin su Jamus ɗin da ake magana tun tun tantali, ai ba maganan Jamus. In ka riba duk zaruman dambe na da, ai Gurmaɗa ne. Ka gane ko?
Haka ne.
Duk Gurmaɗa ne. Su Shago, su wado kake gani dukkan da suka taso, ai in ka riba su da zo su dan ana ce, su wannan kai ga waye sunan shi abin ya kwanta mun, duk Gurmaɗoɗi ne.
Su ɗan Duna.
Su dan Dunawa duk Gurmaɗa ne. Daga baya ne aka zo ana haɗin Jamus, Gurmaɗa kuma abinda ina ma gaba ɗaya kwata-kwata Gurmaɗa aka raba Jamus da Gurmaɗa. Ai jihar Kebbi aka raba damban. A jihar Kebbi ne aka raba damban. To wasu Mamman ɗan sai ne. Su suka raba Jamus, Gurmaɗa, kudu. Da ita kudu akwai ta. Da Jamus da Gurmaɗa mu muke bugun kudu, kudu kawai muke duka. Sai aka zo aka raba kudu, Gurmaɗa, Jamus. Idan koma jihar Kebbi, Kudawa da su da Jama suna haɗa su bugi Gurmaɗa.
To Alhaji, ya magana da suka faɗa kafin a raba ɗin. Magana tasu ta tabbata haka cewa a cikin su kuke cin abincin, suna ɗan abin da kamar suke gayyato ku kuna cikin su kuna cin abinci?
Yanzu ka faɗa min ɗan Jamus ɗaya mai cewa wai muna ci, ya faɗa min kaka ne guda uku wanda ya buga dambe in ɗan gado ne.
A wannan ai na ji ka yadda da ana taron. Kuma da ake taron har kuka zo kuka ware. Dama abin da nake so in ji cewa ka yadda hakan ne yadda suka faɗa ko kuma da ɗan tasko akan abin?
Shi ne nake tambayan ka, in har mu suka taimaka ma, ka kawo min ɗan Jamus ɗaya wanda yake da kaka uku wanda ya buga dambe. Haka in su kaka a kawo kakana, babana ya buga, baban babana ya buga dambe, babana ya buga dambe, kaga su suke taimaka mana. Amma mu kuma zan faɗa ma cikin 'yan damben mu, zan faɗa ma wanda babana ya yi dambe, shi ya yi dambe, ɗana ya yi dambe, kuma ɗan shi na yana dambe.
Jama'a, shi me zaka ce?
To Alhaji, dai tambaya ta shine har yanzu mu ɗan midiya ne.
Gaskiya ne.
Jama'a da yawa suna tambayar mu menene matsayin Guramaɗa akan hukunci guda biyu da aka yi. An yi hukunci a jihar Kano, sannan an sake hukunci a birnin Kebbi. Mecece matsayin ka? Tunda dama mun ce za mu ba da dama, kuma ka ba da amsa, masu sauraro sun ji ka.
Gaskiya ne.
Na cewa hirar da muka yi da Ɗan domin a yi balansin.
Gaskiya ne.
Cewa da aka yi hira da shi akan cewa ko da kun shiga kun ba da wata matsaya wanda ba sani ba. To duniya tana son ta san meye matsayin Guramaɗa akan halin da ake ciki yanzu, tunda an yi doka ta farko a jihar Kano, an ba da tara na ₦20,000, sannan kamar yadda ka faɗa ka ambata cewa an je birnin Kebbi an sake biyan wannan kuɗi. To menene matsayinka a matsayinka na shugaba president akan Guramaɗa, tsakanin damben Guramaɗa da Arewata dambe?
Abu matsayana, abin da matsayana tsakanin da damban Alasan da 'yan Gurmaɗa mu. Ni ai tun ranar na ba da insurance cewa idan an biya tara a nan Abuja, duk wani ɗan Gurmaɗa ya ba Alasan dambe. An ka saurara Alitanku ya ba da kwano ya ce maka. Ba a biya taron ba ne. Da haka kuma aka biya taron, na ce musu tun daga nan, na ce mai zuwa Kano ya yi Kano. Wanda ke iya zuwa ya bi Alasan duk inda ke ba shi dambe. Jara ta rige ta kare, magana kare. Muna haka ne ba dan mu ba, dan su 'yan damban. Saboda an alaka ga yanzu Alasan yayi. Yanzu da ake haka duniya ta ji, wani zai sake yi.
Haka ne.
Eh.
Har yanzu dai Alhaji, matsaya nake so in ji. Matsayar da aka ɗauka tsakanin damban Alasan da su da Jamawa. To abin ne wanda ya damu 'yan duniya gaba ɗaya, suna so su fahimci wannan. Sun kuma sun girmama hukunci sun kawo. Mecece matsayin ku akan hukunci da aka yi guda biyu a yanzu?
Kamar ya matsayin hukunci?
Cewa kun janye cewa zai iya damba da kowa wannan.
Yau din ma, yau tun jiya na ni da kaina na ce dogon ɗan lare je ya ba Alasan nan ba, Alasan ya ki bashi. Ka kusan kankakki na an rage an janye ko?
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye mun yi tattaki mun zo nan Abuja ko mun tambayi shugaban kasa na masu harkar dambe da maganar Guramada. Ya kuma tabbatar da cewa tambayan da kuke yi yanzu an riga an yi balansin ta saurara. Tambaya na biyu me za ka ce masa kai? Tambaya na biyu.
To Alhaji Yaya, abu na kusan ƙarshe wanda za mu tambaya. Wannan doka an riga an misali kun riga kun ce kowa an saki dama Alasan zai yi damba da shi. Amma a cikin yaranka a jihar Kebbi akwai waɗanda aka tambaye su, akwai abokin aikin mu Alamin, mun ji ya hira da wasu jigajigai su ma a cikin yaranka a can jihar Kebbi. Aka ce me yasa an biya tare ba ku bi an gidan ba? Suka ce ai an je an yo shiri tun wata ɗaya aka yo shiri, saboda haka su yanzu ba su shirya ba, an yo asiri, shi yasa ba za su yi dawo ga wannan wasa ba. To gwada ma gwada ma suna tsoron wani shiri ne da aka daɗe ana yowa aka shigo kurinsu, shine muke so mu ji.
Ai Musbahu, shi magana to nan bunu ne. Ka gane? Yanzu za ka haɗa kanka da wanda a ƙauye? Za ka haɗa kanka da mutumin da a birnin Kebbi kamar dambe, wani bai hawan midiya, bai san me ake ba. Sun faɗi abin ne kawai aka. In ka saurara, akwai daga cikin suka ce yau idan Alhaji ya kashi ankari ya ce a yi damben nan za a yi. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, damben birnin Kebbi ni na hana shi.
To kai ma asirin ka gano an yi
Ba asiri bane, ba asiri bane. Saboda sun muna ƙarya za su biya tare, ba su biya ba.
To ai an biya an gani a can.
Ya za a biya, ya za a kwance min zani a kasuwa a dawo gida a ce a daura min shi?
Wato yanzu da laifin guda ɗaya ne, an ƙi biyan wannan tara a Abuja.
Ya za a kwance min zani a kasuwa a zo gida a daura min shi?
To kuma yanzu an ga an biya a can.
Ba a Abuja aka zo aka biya ba.
To, lokacin da aka biya, idan aka yi dambe, ni a matsayin na shugaba, ba wata a media, ba komai, aka ce me za a ce mu, kaga zan samu ƙalubale. Ya kamata lokacin da Alzuma ya kawo kuɗi, na ce idan aka ba da kuɗin a samu musu bawa Kano ko shi Al'amin, a yi fira a faɗa ma duniya an biya tara, za a sake abin nan, ba wanda ya hira. Ni ko ce idan abin nan ba a sa a media ba, kar a kuskura a ba da damban. Ni na ce wallahi.
Eh, kai ka ce ka.
Ni na faɗa ce ka abu, kuma ka gani wanda ya hito da baya ce shine chief of staff na gidan jihar Kebbi. Shugaban ma'aikatan jihar, shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Kebbi, wanda ce ba za a yi wannan gajeren.
Wanda ya ce ba za a yi Amma kuma ya ce ai asiri shi sun gano an kai wata ɗaya ana asiri a jiya.
Ah, ba shi bane, ba shi bane.
To kuma kai ma asirin ka hango an yi koya.
Ni musu bawu, kai ka sani mu gudu da ba mu da haufi a gidan dambe, ko da asirin ka ko asirin ko kai waye baka dambe zamu rabo da mu, mun ɗauki dambe sana'a ce ta waduwa.
To yanzu Wannan ƙasar da aka ibo, ya za a yi ku karɓi fansarta?
Dan Liti da ya ɗibo ci zai bari.
A ai ba ai.
Ai, dan Liti kai
Ai an ciyo ganima ce. Ai ganima ce aka ciyo wannan ƙasar.
Yahayan Tarasa shi ya ɗiba ƙasa.
Ya ce a sansana.
Alasan kallo na ƙasan sansana nan birnin Kebbi ne.
Kwarai.
Ina iya binne ka a ciki. Daga baya kuma aka zo a ga wasan bata yi ba. Shi da duniya suke so su gani cewa wai anya Yahayan Tarasa ko ya ji tsoron ba Alasan da mun
Wallahi wallahi Yayan Tarasa umarni aka bashi. Wallahi duk ɗan damban gurma da gani a jihar Kebbi, wallahi wanda bai taka umarni aka bashi, kare kuskura.
To yanzu kamar a tarihin da muke jin labari an je an ciro ƙyaure na gari guda an to da shi na yaƙi. Wannan ƙasa fa da aka yi yanzu ganima ce, sai kun zo kun biya kuɗin fansa za ku karɓi wannan ƙasa.
A da Allah Allah kamar wannan magana.
Ai Yahayan Tarasa ne ya ɗauka fa ya bada.
To Yayan Tarasa ya zo ɗauka, ya zo ya ɗibi ƙasa ya bada. Ya ce mi?
Sansana
A sansana.
Yayan Tarasa ba shugaba bane. Yau shugaban su na Jamus, Alhaji Muhammadu Baba na yan kuzo, ya je birnin Kebbi ya ɗibo ƙasa, ya ce gashi gama maki. Tunda ko da ɗaure mun kai, ɗaura mun kai, shugaban su bai yan mini.
To Alhaji, ya duba da yanayin lokaci, masu kallon mu da sauraron mu, kun ji tattaunawa mu da ciyaman na Gurmaɗa na ƙasa gabaki ɗaya, Alhaji ya kashan kari. Inda hali in Allah da za mu kuma dawo Abuja, idan mun bibiyi comment na jama'a za mu kuma tattaro jawabai mu kuma dawowa gurin ciyaman, zai zo kuma warware mana. Duk da mun ji ciyaman bai faɗi inda zai zo su yi wannan belin wannan ƙasar tasu ba, ko sun haƙura da ita ba mu sani.
Musu ba abin da ke son ka sani. Ina bara kuma ina magana ga masu gidajen dambe, ƙungiyoyi, dan Allah idan mu da su mun zige mun zama ɗaya, idan abu ya faru su yi gaggawan kiran mu. Abin nan muna so mu yi shi ne a ƙungiyance, ba mu san mu ci wa kowa mutunci, ka gane? Idan muka yaran nan da kake gani ba su suke ba mu ba, ku ƙungiyar dambe suka baka ku kuɗin kuɗi ku ba su, mu su fata mu muke ba su, duka mu muke ba su. To muna son mu ɗauki hukunci da mu da su ƙungiyar dambe, mu rinka tahiyar da yaran nan, sai mu ɗora su. Ko da ake maganar makaranta, ai shi yaro idan duka yanzu ga ni ga ka duk muna da mata.
Haka ne.
A tarbiyyar waye 'ya'yan suke bi? Tarbiyyar uwayensu. Duk wanda bai haɗu da mata ta kware ba, wallahi bai ba ne ba zai zama ɗa na gari ba.
To jama'a,
Tarbiyya na ga wajen uwa ba uba ba. Saboda yau yanzu na bar gida, ba zan koma gida ba sai ƙarfe 5 na yamma.
Gaskiya ne.
Ban san halin da 'ya'yana suke ciki ba. In ban da matar ta gari, ya ka gani? To da haka sai mun zama mu shugabanni, in muka zama nagari, muka zama tsintsiya madaurin ki ɗaya, kafin yaran nan su ma za su zo hankali su zama ɗaya. Amma idan wannan ya ce su cire kungiyanci cewa ni wane ni wane, ka gane? In ka riba yanzu wasan ball ya ci gaba. Yanzu kamar ni, Alhaji Tanko da sauransu dai, ga sunan mutane, daga ₦1 abin da kai miliyan nawa za mu iya sa a gidan dambe. Don mi? Dan mai ci gaba.
Haka ne.
Ko ba haka bane?
Haka ne.
To amma su ƙungiyar sun ɗauke mu kamar mu ƙungiyar su mata kamar ba komai ba. To amma da za su haɗa kai da mu, wallahi dan sai ya wuce haka.
Gaskiya ne. To
To jama'a, salamu alaikum. Wato jama'a, wannan dai haɗaka ce muka yi tattaki tun daga birnin Kano muka zo. Akwai Liberty Radio da TV, sannan akwai al'ummanmu shi ma radio da TV, sannan akwai Mazaje Tiradu, sannan akwai Damba African News TV, sannan akwai Musubahu Kano, Sannan akwai Dima na shi ma TV.
Akwai Dima.
Wannan haɗaka ce muka faru. To jama'a ma da ku a comment section domin kuma wannan yana da amfani sosai da sosai. Sannan akwai al'adun gargajiya wanda muka haɗu wannan kai tsaye da wannan wasa. To jama'a, assalamu alaikum, ƙarshen tattaunawa mu kenan. Allah ya sauƙi bako lafiya.
Inda yiwuwa za mu dawo gurin ciyaman insha Allah, tunda wannan ƙasa dai ciyaman bai faɗi yadda za a karɓa wannan.